Mu sa ƙasar India, Pakistan a cikin addu'a. Pakistan. Ka san akwai rikici da ya barke, ina gajiya sun shiga fada tsakaninsu da ƙasar India. Akwai magana ne?
India da Pakistan.
India da Pakistan. So Kashmir, ina ji kuna jin yankin Kashmir. Wallahi yanzu haka sun rushe masallatai ba su adadin su ba. So wani abu ne da ya faru, wasu 'yan ta'adda ne suka shigo yankin Kashmir sai suka kashe wasu adadi ko mutane 20 da wani abu a cikin 'yan India. To da suka kashe, sai India ta yi carab, sai ta ce Pakistan ita ta ɗauki nauyin wannan kisa. Me zai faru? Kawai sai ta ƙaddamar da yaƙi akan wa? Akan Pakistan. Ita kuma Pakistan kaga dole ta kare kanta. To a yankin Kashmir din, idan kaga cin zarafin da aka yi wa musulmi, matansu da mazansu, sun rushe masallatai, ya zuwa yanzu ba mu san adadinsu ba. An kakkashe na kashewa. To kuma har yanzu fada ake yi. So kun san yankin Pakistan kuma yanki ne na musulmi, amma kusan al'ada ɗaya suke da wa? Da India. Mutane ne al'umma ɗaya ce, kawai abin da ya raba su kabila ne da kuma addini, shine mafi babban shi ma sallan sai ne addini. Kuma ka san a duniya idan ka cire ƙasar Isra'ila, babu wata ƙasa da ke kin musulunci bayan ka cire Amerika da Isra'ila kamar ƙasar India. Suna faɗa da musulunci fiye da kake tunani. So in rikici ya tashi, za su kashe na kashewa, su rushe masallatayya. To yanzu halin da ake ciki kenan. To kaga ya wajaba a sa su cikin addu'a. To kuma dama su target din makiya Allah a koda yaushe shine neman dalilin zubar da jinin musulmi. Neman dalili ne kawai. So kawai suka ce, suka yanke hukunci, ai Pakistan ce ita ta tauye nauyi. To ka san ita ko Pakistan Allah ya taimake ta, tana tsaye da kafanta, duk da yanzu kaga akwai hanyar ruwan da yake zuwa cikin Pakistan wanda daga India ne, yanzu India ta datse shi, wanda zai yi ruwa da yake shiga cikin Pakistan. Daga India ne ake wannan ruwan ke zuwa musu. A wannan yarjejeniya ne tsakanin gwamnatin Pakistan da wa? Da India. Da ka san daula ɗaya ce ai. Lokacin mulkin mallaka aka zo aka raba su. Yawwa. To shikenan, da aka zo aka wannan shine wannan yarjejeniya ta ruwa zai dinga zuwa wa Pakistan. To yanzu shi ma yanzu India ta soke shi. To wa'annan duk yana daga cikin mummunan tanaji da kafirai suke wa musulmi. Wani abin ma kawai za a je a kirkire shi ne saboda kawai zama dalili nawa na faɗa tsakanin musulunci da wannan. Mafi yawancin mutanen da suke yankin Pakistan musulmai ne. Sai dai kawai dai ita Pakistan Allah ya taimake ta, kuma mafi yawancin su Ahlus sunna ne. Amma dai Allah mafi taimakon da Allah ya mata, ita Pakistan tana da kayan yaki. A tsaye take da kafanta. Tana da sojoji kuma tana da nukiliya. Ita ce ƙasa ɗaya tilo na musulmi da take nukiliya. So kaga dole za a nemi hanyar da za a iya bi a karya ta. Iran ana ta haka, su ne da ana ta haka haka. Ai za mu so Iran ɗin da za mu ba matsala ai, ko ba haka ba? Saboda ko ba komai kaga mu kullum matsala ce a ce yau an ce ga ƙasar Iran ta haɗa kai da Yahudu, to ya samu matsala. Dan duk musulmi sai shiga. Aka ce ƙasar Iran ta haɗa kai da Yahudu, to akwai matsala. Amma su yi faɗan, to alheri ne ga musulmi. Dan zai zama za su shagala da faɗa da za su bar ahlus sunna. Amma duk ran da kaga aka ce maka Shi'a ba ta faɗa da kowa, to sunna ta shiga uku. Za su dawo kan sunna. Su wanda ita ce da biyar dole ne. Dole su ba sa iya rayuwa sai da daula. Duk inda Shi'a yake, inda ƙasar da aka ce maka Shi'a suna nan, to gwamnatin ƙasar da ido ɗaya take bacci. Saboda su duk inda suke rayuwa abu ɗaya suke nema, shine su samu daula, su kafa daula, su samu mulki. In ba wannan su ba sa iya rayuwa. To shi yasa kaga da Allah ya tashi kawo wa wato musulmi sassauci ta wasu ɓangaren, to sai ya zama na Isra'ila ba ta shiri da wa Iran, Iran ba ta shiri da wannan, saboda wato takobi ɗaya ne a kube ɗaya, biyu ne a kube ɗaya. Shi yasa dole sai ɗaya ta kau da ɗaya. To shi yasa yanzu kake ganin cewa idan Iran ta mallaki makamin nukiliya, to tamkar rushewar Isra'ila ya zo ne. To shi yasa ba sa ƙauna Saboda wannan gurin su sun sha alwashi, duk kafiran duniya, duk ko baka sani baka sani, suna da hannu akan faɗan nan da ake a Falastinu. Saboda wannan Isra'ila kake ganin tana wakiltar duk kafiran duniya ne. Saboda nan ne suka ce santansu. To kuma dole sai dai a ba su su shugabanci a wajen. To idan aka ce kuma ga wasu wanda kishiyarsu ne za su yi shugabanci, to fa dole sai dai ya ƙauna ɗaya. To shi yasa yanzu idan aka ce maka Iran ta mallaki nukiliya, to dole Isra'ila ta rasuna. Eh, dole ta saurara. Akwai nuna hannun da take wa Iran bai shiga ta yadda abubuwan da take ba zai yiwu ba. To ƙarshe kila ko ya zama alkhairi ko ya zama akasinsa. To amma muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma yanzu dai idan ka lura sauyawar siyasan duniyar ta sauya, kaga an waye gari Saudiya ita ma tana haka da Iran, suna ƙoƙarin dawo da alaƙar su. To ka san wuya ta kai wuya kenan. Idan ka ga wuya ta wuya, to dole akwai matakin da za a zo ku gyara siyasar ku haɗa kai da wanda kuka san kun fi kusa domin ku kau da wani a wata azzalama ko kuma wasu abubuwa. Kuma ko shakka babu wannan mallakan makaman nukiliya na Iran so min taɓi ne, burbushi ne na dishewan daular Isra'ila. Kuma wannan zai zama zai tabbata insha Allah. Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati, ya datar da mu, ya kuma kawo wa mutanen Pakistan ɗauki, ya kare su, ya kare mutanenmu da ake kashewa a Kashmir, wanda suka rasu Allah ya gafarta musu. Najeriya muna roƙon Allah ya zauna da ita lafiya. Ubangiji muna roƙonka ka ba mu shugabanci na gari. Wayanda suke mutanen kirki masu ƙoƙarin kawo gyara, Allah ka san su ba mu san su ba, Allah ka taimake su. Mutanen da suke ƙoƙarin rusa wannan ƙasa da manufarsu da siyasarsu da dabarbarunsu, sharrin Boko Haram da waye banditry da ake ta amfani da shi, Allah ka sa fitinar ta kare a kansu. Allah ka yi mana maganin su. In shugabanci ne, Allah ka ƙwace ka ba mu mutane masu adalci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk mutumin da aka kashe saboda dukiyansa, garin kare dukiyansa, ku kare, ku gane bambancin, garin kare dukiyansa da mutuncinsa, au ahalihi ko iyalansa, to fa huwa shahidi, shi ma shahidi ne. Kun gani? Ba wai ana nufin wanda za a ce kwanta a yanka kai kwanta a yanka shi ba. A yayi ƙoƙarin gwagwarmaya yadda zai ya kwaci kansa, ya kwaci iyalinsa, ya kwaci dukiyansa, sai aka kashe shi. To shi ake magana, ba wai lusarin da zai kwanta a yanka shi ba. Kun bayyana wannan abin? To shi ne ake cewa shahidi. Kar ka yadda wani ya zo ya ƙwace dukiyanka a kawai sidda. In kana da yadda za ka motsa, ka motsa. A san cewa sai da aka fafata kafin aka wa a kashe ka, ba wai a zuwa ma kisan kaza ba. A kwantar da ka, ya ce kwanta ka kwanta, miƙe ka miƙe. Wani da ƙato ko ya zo ya sa ma wuƙa ya yanka ka. A shi mumuni ba a san shi da wannan tsarin ba. Buga in buga ake yi. Allah ya baka nasara a kansu, alhamdulillah, dama haka ake so. In sun kashe ka to kayi wa kayi shahada. Abinda mutuwa ƙwaya ɗaya ce, to tunda mutuwa ƙwaya ɗaya ce, me kake jira? Ba gwamma a ce ka taɓa ka ba ko mutum biyu ka kashe suka kashe ka. Yanzu ba ga wancan sahabin ba, Abu Dujana, mutane nawa ya kashe suka kashe shi? Mutane bakwai ya kashe sannan suka kashe shi. Annabi ya ce Julaibib sunan shi. Julaibibu minni, sai ce wa ana min. Julaibibu nawa ne, nima nashi ne. Daga gare ni yake nima, wato duka dai wata sima ce ta soyayya. Amma bai bari sun ya kwanta sun yanka shi ba. Fada yayi haka Asim, ku kalla Asim ke kadiyar Asim. Asim da kafirai suka ce sai sun yanki kansa, sai sun cire kansa. Sun sha alwashin sai sun cire kansa. Ya ce wala shi ba zai taɓa yadda ya miƙa kansa ga kafiri ya kashe shi ba. Ya ce wala ƙarya ne. Sai dai a yi buga in buga. Amma da yake ya sa a ransa yana so sai ya mutu da izza, wala ko da suka kashe shi ba su iya yankan kan nashi ba. Allah ya bata kariya. Allah ya turo ƙudan zuma suka mamaye gawan, suka hana a taɓa gawan shi. Saboda kawai malam kariya daga Allah. Rantsuwa ya ce na rantse da Allah babu wani ɗan iskan kafiri da ya isa ya taɓa kaina. Sai da aka yi buga in buga, suka yi ba ta kashi, da ƙarshe suka kashe shi.
Yana faɗuwa sun zo za su zo su yanki kanshi, sai ga kudan zuma, jundun min junudillahi. Suka ce to a bari sai dare yayi, ai ka san ita zuma ba a shanta sai da wa? Sai da wuta. Dare na yi kuwa sai Allah ya hada hadari, sai ruwa ya sako. Ruwa na sakkowa sai ta yi gaba da gawan, shikenan. So aka shi mumu ne ba a san shi da zama lusarin da ya za a waye gari mutum ya zo a gabansa a yi zina da matansa ba, a gabansa a yi zina da yarsa, ko kuma yana kallo. To duniya me za ka zauna kai a cikinta? Mutuwan nan ne fa sai an yi ta. Kuma duk yadda za ka yi gwagwarmayan kwanan ka bai kare ba, wanda ya saiwa ya kashe ka. Kai dai Allah kar ya jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Shine kawai addu'a. Eh, Allah kakka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Amma ko shakka babu, yadda kake jin labari yadda wasu ke rayuwa, abubuwan da ake musu a haba. Ai mun tsoron wato san duniyar naka yayi yawa. Yayi yawa. Ga shahada ruwa ruwa. Manzala ya ce wanda aka kashe shi saboda dukiyarsa ko ransa yayi shahada. An bayanta? Amma misali idan wani ya zo da katon bindiga AK-47, kai kuma dama wuka ne a hannunka ko baka da kuma, ya ce ba ni dukiyanka, sai ka ba shi, shikenan. Saboda yanzu ya zo da makamin da ya fi naka ko? Amma ƙato ne ƙato kai ƙato. Eh, wuka ce a hannunsa, to yaya? Amma ya zo zai zina ba ta kaka yadda. Haka aka yi da wani. Ya suka ce dukiya ya ɗauka ya ba su. Kaza ya ɗauka ya ba su, kaza ya suka zo za su taɓa matan shi, ya ce nan kuma ɗaya. Ya ce wallahi sai da a tafi lahira. Ko dai ni ko ku. Yau, amma dai a dai ina raye ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Haka aka tafafa ta suka kashe shi. Bai yi shahada ba. Da ya ga kaskancin ba gwamnati ya tafi lahira ba. Ya tafi a matsayin shahidi. Kun fahimci abin da kyau? To shi yasa ya ce wanda aka kashe shi wajen kare ransa da dukiyansa da ahalinsa, annabi ya ce wannan shahidi ne. Kaɗa'an wannan shahidi ne. Wal mayyitu allazi yusabu bi hadithin mufaji'i. Mutumin da ya mutu wanda wani abu ya faru da shi mufaji, wato kaman kaɗewar mota kenan, ko kalharki, ko kuma kaman gobara ta kama sai mutu cikin gobaran, wuta ta kama shi har ta cinye shi, ko wai hadari motar ta kama da wuta yana ji yana gari ya mutu cikin wannan gobara. Wal gariq, da kuma wanda yake gariq, wanda ya nitse a cikin ruwa, ko yana zuwa ya fara iyo ko kuma ya fada ruwan bai sani ba sai ruwa ya haɗiye shi. Shahidun inda Allah, wannan shahidi ne a wajen Allah. Wannan mutuwan da ya ruwa ko da ya mutu a cikin gobara, to yayi shahada. Saboda wannan babban jarabawa ce, mutum ya mutu a cikin wuta, ai kaga akwai jarabawa. Ko mutum ya mutu a cikin ruwa, wata mutuwa ce da take da alaka da wahala sosai, don kafin mutum ya mutu ya sha wuya. To shi yasa aka ce wanda ya samu kansa a nan shi ma yayi wa. Sai dai malamai sun yi saɓani ga wanda ya faɗo daga bene, tunda an ce wanda gini ya danne shi yayi wa, yayi shahada. To wanda ya faɗo daga bene fa, ko wanda mota ya kaɗe shi, to shine wasu ke cewa baya ciki. Akwai wanda suka ce baya ciki, wasu kuma suka ce a'a yana kama da wayannan din, yana ciki. Amma dai annabi ai bai faɗa ba, amma dai su sun yi kiyasi ne da wa, da yadda shi irin wannan kalan mutuwan yake da irin wancan wanda mota ta kaɗe shi ta haye kan shi, ai kaga mutuwa ce mai tsanani. So shi ma wannan sai su kwata, sai suka hada shi, kwatanta shi da wannan, da wanda ya faɗo daga saman bene, sai suke kwatanta shi da wanda gini ya danne shi. Ya ce to shi ma yana jerin shahidai. To amma fa ba matsayinsu ɗaya da wancan wanda ya mutu a wajen faifayen daga ba. Ko kun bayanci bambancin? Shi zai fada sai ce ya'ani lahu ajru shahid, yana da ladan shahada ne, amma walaysa huwa mislu shahidil ma'araka, amma ba kaman wanda ya mutu a fagen daga ba ne. Fil ahkami, a wajen hukunce hukunce, bal yughassal wa yukaffan, za a mishi, za a wanke shi kamar yadda ake wanke kowa, za a mai kafani kamar yadda ake kowa likafani, wa yusalla alayhi, kuma za a mai sallar jana'iza. Sabanin shi kuma amma shahidul ma'araka, shi wanda ya shahada a wajen fagen daga, Fa innahu la yugassal, shi ba za a mai wankan gawa ba. Wala yukaffan, kuma ba za a mai likafani ba. Bi ghairi thiyabihi, ba za a canza mai wannan rigan da ya mutu a cikin ta ba. Allati qutila fiha, wanda aka kashe shi. Wala yusalla alai, shi kuma ba a mai sallar jana'iza. Wa yudfanu bi dima'ihi, haka ake binne shi da jininsa. To kaji bambancin. Shi wanda ya shahada a fagen daga ba za a wanke shi ba, ba za a yi mai sallah ba, ba za a mai likafani ba, da jinin shi za a kai shi, za a saka shi. Me yasa? Manzo Allah ya ce saboda wannan jinin za ta zama tana ƙanshin almiski a ranar kiyama. To daraja da Allah ya masa. Dama abin da yasa amma ake amma sallah a je a wannan duk ana yi ne saboda ya ka samu rahamar Allah. To shi wannan ana da tabbacin ya samu tunda ya mutu a fagen wa, shi hukuncin sa kenan. Haka duk wanda ya mutu a fagen daga aka kashi, annabi sai ce a ji kaman wancan sahabin ne ai, me sunan shi ne? Hanzala, Hanzala. An san Hanzala? Wani sahabi ne Hanzala. Shine wanda mala'iku suka masa wanka. Ya fita, ya an daura masa aure yau. Washe gari aka yi shelan jihadi. Ya shiga da amaryarsa, yana dukuli da amaryarsa, yana cikin mu'amala da matarsa, mu'amala ta aure, sai ya ji shelar jihadi. In gaya maka, ya fita ma ko wankan janaba bai ba. Ya fita kawai, in gaya maka. Wallahi da ya tafi ya je aka fafata sai aka kashe shi. Da aka kashe shi, da aka zo ɗaukar gawarsa, sai aka gawarsa jike da ruwa sharkaf. Shine ake cewa gasilul mala'ika, mala'iku suka mai wanka. Gasilul mala'ika. So daraja da ya samu a wajen Allah dalilin sadaukar da duniyarsa domin ya samu wa? Ya samu lahira. Kai za akwai a cikin wanda zai zo ya saba aure ya tafi jihadi, in ba ƙarfin imani da kake da shi ba.